Tinubu ya dakatar da ƙarin wutar lantarki, za a ba da tallafi. Muhimman abubuwan da ya kamata ku sani game da hakan. An dakatar da ƙara farashi. Shugaba Tinubu ya sa baki don dakatar da shirin ƙarin kuɗin wutar lantarki. Wannan na nufin cewa farashin wutar lantarki zai ci gaba da kasancewa a yadda yake a yanzu. Mayar da hankali kan tallafawa kwastomomi. Matakin na shugaban ƙasar na da nufin ragewa talakawan Najeriya saboda matsin tattalin arziki wajen samar da ababen more rayuwa kamar wutar lantarki. Kula da damuwar jama'a, tallafi na ba da gudunmawa sosai da rage raɗaɗi. Kuɗaɗen da gwamnati ke bayarwa na tallafawa na taimakawa hanyoyin samun kuɗaɗen jama'a. Binciken tsawaita lasisi. Gwamnatin tarayya na binciken tsawaita lasisi na tsawon shekaru 5 da aka yi wa kamfanonin rarraba wutar lantarki da ke zaman kansu. Ƙarin wa'adin da aka yi a watan Oktoba na shekarar 2023 na iya baiwa kamfanonin damar ci gaba da gudanar da ayyukansu ba tare da sanya hannun jari da ya dace ba wajen inganta samar da wutar lantarki.